A sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin irin yadda aka kori Seaman Abbas daga aikin soja, yayin da aka tuhume sa da laifi guda uku, kuma gaba ɗaya laifukan ya amsa akan cewa eh, tabbas ya aikata su. Bayan dai irin azabtar da shi da aka yi, daga bisani kuma aka kore shi, aka rage masa matsayi, sannan kuma aka kore shi daga aiki kwata-kwata. Yasa dai masu sauraro muke so dan Allah da ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin har ƙarshe. Sannan kuma dan Allah masu sauraro, kuma dai za dai mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin. Shin kuna ganin abubuwan da Abbas ya aikata, shin kuna ganin ya dace da a masa wannan danyen hukuncin da kuma wannan azabtarwa a gidan soji, ko kuma a kuna ganin tabbas hakan bai dace ba? Amma dai za dai mu so da ku tsaya ku fara sauraron cikakkun rahoton tukunna kafin nan ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin a sashen mu na comment. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma a gundanar rahotannin, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan ta mai albarka, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka domin sauraron cikakkun rahoton. Ga dai cikakkun rahotannin. Bayan dai irin kirge-kiranye da kuma irin yadda dubbannin al'umma, musamman ma da kafafen sada zumunta, suke ta kira kan cewa tabbas a yi wa Seaman Abbas adalci akan irin hukuncin da aka yanke masa, yadda aka kwashe sama da shekaru 6 ana azabtar da shi, kamar yadda matarsa Husaina ta yi bayani. Wanda hakan ne dai aka sako faifan bidiyon kamar yadda muka fara hasko muku shi, irin yadda kotun sojan ta kama Abbas da laifuka kala uku, wanda dai ta bayyana kan cewa su ne da dalilin da yasa aka rage masa matsayi sannan kuma aka kore shi. Rundunar tsaro ta ƙasa a Najeriya ta yi ƙarin bayani game da dalilin sallamar sojan ruwa Seaman Abbas Haruna daga aiki. A wajen wani taron manema labarai da ta kira a Abuja, harkwatan tsaro ta ce an sallami Seaman Abbas daga aiki ne bayan wata kotun soji ta same shi da wasu laifuka uku da ake zarginsa da aikatawa, kuma kazalika ya amsa da bakinsa. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar tsaron ta Najeriya, Brigadier Janar Tukur Gusau, ya shaida wa gidan jaridar cewa Seaman Abbas ya yi wasu abubuwa na rashin da'a. Tukur Gusau ya ce kwamandan bataliyar ta wannan soja ke aiki ya kasance yana magana da sojojinsa, to sai shi Seaman Abbas ya fara surutu da kuma wasu abubuwa na rashin da'a. To sakamakon haka sai kwamandan ya ce mishi ya kai kansa wani ɗaki da ake tsare mutane idan sun yi laifi, wato guard room. To sai Abbas ɗin ya ƙi zuwa. Daga nan ne sai kwamandan ya ce tunda ya ƙi zuwa, to a karɓe bindigar da ke hannunsa. To maimakon ya miƙa bindigar, sai ya fara harbe-harbe har sai da ya fitar da harsasai akalla sama da 16. To Allah ya kiyaye bai harbi kowa ba, wanda dai shi ma dai yana ɗaya daga cikin laifin da aka tuhume shi akan cewa ya ɓarnatar da kayan gwamnati. Kamar da yadda mai magana da yawon rundunar tsaron sojojin ƙasar ta Najeriya ya dai bayyana kan cewa tabbas bayan kammala bincike, kwatan tsaron Najeriya ta bakin kakakin ta Brigadier Janar Tukur Gusau a jiya Laraba ya ce an zargi Abbas Haruna da laifuka guda uku. Na farko bijirewa umarni, na biyu bijirewa kamu, sannan na uku ɓarnata dukiyar gwamnati, kuma ya amsa duka laifukan wanda ya saba wa dokar soji. A saboda haka aka rage masa matsayi daga Seaman zuwa Ordinary Seaman Abbas Haruna M5759, kuma korar tashi ta fara aiki ne tun daga ranar 7 ga watan Fabrairun shekara ta 2023. Sannan Tukur ya ce ƙwararrun likitoci sun duba shi, sun tabbatar yana da isasshiyar lafiya da za a iya masa shari'a kafin a yanke masa hukuncin. Game da laifin da ya aikata kuma, majiyarmu ta rawaito kakakin rundunar tsaron ya ce an zargi Abbas da laifin yi wa ogansa AS Adamu katsalandan a lokacin da yake tsaka da yi wa gamayyar jami'an tsaro jawabi. Bayan ya ƙi jin gargaɗi, sai ogan nasa ya umarci ya ajiye makami ya kai kansa wajen ladabtarwa, wato guard room, amma Abbas ya ƙi. Daga bisani ya sa aka ƙwace makaminsa, wanda daga nan ne ya bijire kamun, sannan ya bar ya dinga harbi a sama har sai da ya asarar alburusai guda 16. A bisa dokar soji, inji Tukur, ogansa yana da damar yi masa duk abin da aka zayyana. Saboda haka bincike ya nuna AS Adamu ba shi da laifi, Seaman Abbas ne yake da laifi, kuma ya amsa laifinsa, don haka an kore shi sannan an rage masa mukami. Wanda dubbannin al'umma da gani suke fa tabbas wayannan abubuwa da aka aikata wa Seaman Abbas, wasu na ganin cewa hakan bai dace ba, wasu kuma suna ganin cewa dama a ita dokan soji ta gaji haka, dole ne a gidan soja duk wanda ya laifi dole ne a hukunta shi kamar yadda doka ta tanadar. Sai dai kuma gidan jaridar BBC sun wallafa akan cewa Tukur Gusau ya ce kwamandan bataliya ta wannan soja ke aiki ya kasance yana magana da sojojinsa, to sai dai shi ma Abbas baya bin doka. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar tsaron Najeriya ya ce bisa ga wannan aka tuhume shi, inda aka tura shi kotun soja, kuma ko da aka kai shi ya amsa laifinsa. Akan haka ne kotu ta tuhume shi da aikata laifuka. Tukur Gusau ya kuma bayyana cewa a A ƙa'idarsu ta aikin soja, dole sai an ɗauki wannan hukunci na kotu an kai wa manyan shugabannin sojin, wanda kuma suke yanke hukunci na ƙarshe, wato wajen amincewa ko kuma akasin haka da hukuncin kotu. Kuma kafin shugabannin soji su yanke hukuncin na ƙarshe, sai sun nemi ƙarin bayani daga manyan lauyoyi na rundunar soji da mai laifi ke aiki. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar tsaron ta Najeriya ya ce da farko sai da Seaman Abbas ya nuna kamar ba shi da lafiya, don haka sai da ya je asibiti da dama don tabbatar da cewa ba a yi masa shari'a cikin yanayi na rashin lafiya ba. Kuma ko da yake asibitoci sun tabbatar da cewa lafiyarsa kalau, sannan ne kuma aka yi masa shari'a. Kimanin shekaru 5 kenan da aka tuhumi sojan ruwan, wato Seaman Abbas Haruna, da aikata wasu laifuka a lokacin da aka tura shi aiki a jihar Taraba da ke arewa maso gabashin Najeriya. An dai tafka zazzafar muhawara a shafukan sada zumunta na Najeriya game da zargin cin zarafi da kuma azabtar da sojan ruwan, bayan da matarsa ta bayyana cewa an ɗaure shi tsawon shekara 6 cikin mummunar yanayi har ya samu taɓin hankali. A cikin wani faifan bidiyo, matar Abbas Haruna ta bayyana cewa ana gana masa ukubar da ta wuce misali. Matar mai suna Husaina ta bayyana ne a wani shiri na gidan talabijin na Brekete Family, inda a ciki ta bayyana wasu zarge-zargen cewa ba a yi wa mijinta da ma su iyalan nasu adalci ba. Bidiyon na Husaina ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda aka riƙa yaɗa shi, wasu na zagi, wasu na Allah wadai, wasu kuma suna cewa a dai bincike. Seaman Abbas Haruna dai ya kwashe akalla sama da shekaru 12 yana aikin soji, kamar yadda mai ɗakin nasa Husaina ta bayyana cewa yana cikin sojojin ruwa na 21AK, abinda ake nufi ya fara aiki ne a shekara ta 2012. Wanda dai a halin da ake ciki dai yanzu dai hukumar sojin ruwa ta bayyana kan cewa tabbas Seaman Abbas kwata-kwata ba jami'inta ba ne, kuma kazalika a yanzu dai ba su da wata alaƙa ko kuma dangantaka tsakanin Seaman Abbas da kuma rundunar sojin ruwa, domin dai an tuhume shi a bisa laifukan da ake zarginsa guda uku. Kuma Seaman Abbas ya tabbatar wa kotu akan cewa tabbas laifukan da ake zarginsa ya aikata su, sai da aka tabbatar da laifukansa kuma an tabbatar da cewa yana nan a cikin ƙoshin lafiya kafin nan da aka fara masa wannan hukuncin. Wanda dai da farko sai da aka fara rage masa mukami daga Seaman ya koma ordinary Seaman, daga bisani kuma aka sallame shi kwata-kwata daga aiki. Wanda dai al'umma da dama wasu dai sun nuna goyon bayansu da kuma jin daɗi akan korar da aka yi wa Abbas daga aiki, akan cewa akan Allah sa hakan shine abin da ya fi zama masa alkhairi, domin gwara ma da aka kore shi daga aikin ya je ya samu wani aikin da ya dace da rayuwarsa ya ci gaba da yi, tunda dai yi wa ƙasa hidima abin ya gagara da irin wannan cin mutunci da kuma irin yadda ake azabtar da shi. Wasu kuma gani suke fa ai tabbas Seaman Abbas ɗin kamar ya aikata laifi ne, tunda dama ita gidan soja ta gaji irin waɗannan hukunci. Amma masu sauraro, abin tambayar a nan shine, shin kuna ganin hukuncin da aka yanke wa Seaman Abbas, da farko sai da aka fara rage masa matsayi tukunna aka kore shi daga aiki, shin kuna ganin hukuncin da aka yanke masa, shin kuna ganin hakan an yi daidai, ko kuma a'a kuna ganin kawai kamar cewa kawai an yi zalunci ne a lamarin da kuma wata ƙulla-ƙulla? Duk dai masu sauraro, dan Allah za dai mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin a sashen mu na comment a ƙarƙashin wannan rahoto.